Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata rana ya faɗa wani hadisi mai ban tsoro, ya ce masahabban shi: "Shin kun san wane ne matsiyaci? A tadruna manil muflis? Kun san wane ne matsiyaci?" Sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, al muflisu fina man la dirham lahu wala mata." Yace suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda bai da dukiya, bai da gida mai kyau, bai da kaza, bai da kaza. Sai manzon Allah ya ce: "Al muflisu fi ummati," ya ce matsiyaci a al'umma na shine man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama, zai zo da tarin sallah, sannan kuma zai zo da tarin azumi, yayi sallah, yayi azumi, amma sai zo gaban Allah fa ya'ti qad shatama haza, sai zo gaban Allah ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ɗauki dukiyan wannan. Manzon Allah ya ce sai a rinka ɗauka daga dukiyan, daga ladan wanda ya ɗauki dukiyan nasu nan ana biya. Idan mutum ya zo ya riƙe kwalanka ya ce ya ci mun kuɗi ta hanyar Yahoo, to sai a ɗauka a ladanka, sallan da kai sai a biya shi da shi, azumin da kai sai a biya shi da shi. Manzon Allah ya ce mutumin nan ya zo da tarin lada masu yawa, yanzu sai a wayi gari ladan shi ya ƙare gaba ɗaya, ana biyan bashi, kuma ga mutanen da suke so a biya su haƙƙinsu suna riƙe da kwalan shi. Yanzu sai a yi yaya kenan? Lada ya ƙare. Manzon Allah ya ce yanzu kuma sai a rinka ɗauka a zunuban waɗannan mutanen ana lafta ma. Manzon Allah ya ce a ƙarshe sai ƙare a wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga wutan jahannama. Saboda haka cin dukiyan mutum wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Cin dukiyan mutum ba ƙaramin abu ba ne, yan uwa mu kiyaye. Sannan kuma shiga haƙƙin ɗan adam ba fa wai dole sai ka ɗauki dukiyan shi ba ne kawai ka shiga haƙƙin shi. Muna wani zamani wanda mutane yanzu suke shiga haƙƙin mutane.